Sabon Layin Ɗan Ali da garin Ɗan Ali suna cikin alhinin kashe shugaban 'yan sa kai na yankunan wanda ya taka gagarumar gudunmuwa wajen kare dukiyoyinsu da rayukansu. Ismail Hassan ɗauke da shugaban 'yan bijilantin, sai ga 'yan ta'adda bisa mashin suka tare su, inda suka halbi shugaban 'yan bijilantin da bindiga suka kashe shi har lahira. Ya bar mata biyu da 'ya'ya takwas.
Lokacin da za mu gota tashar Biri, kawai kamar cewa aka yi waigo in waigo, sai dai na ga mutanen nan kusa da mu an yi haka da bindiga ana sai ta kallo. Na ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai bai bashi ikon magana ba shi ne. Lokacin da zan riya baki sai na ji halbi katsam.
Su nawa ne?
Su biyu ne kan mashin.
Kowa da bindiga shi?
A'a, mutum ɗaya ke tuƙi, mutum ɗaya wanda a goyo shi ne ke shi ya halbin, shi ke riƙe da bindiga. Shi kenan da suka harbe ya faɗo jikina, yana a jikina ina tafiya, ni dai ban tsaya ba.
Su sun tsaya kenan?
Ina tsaya, su ma suna tafi da ni, suna jikina, suna jikina, har sai da suka ga ya faɗo, kannan suka bugi birki suka juya suka yi.
Mahaifin mamacin Bauchi Haladu ya ce ya sha faɗi mashi cewa ya bar hawan mashin yana fita wajen gari saboda ya san 'yan ta'adda suna bibiyar shi. Bauchi Haladu ya bayyana cewa irin wannan kisan ne 'yan ta'addan suka yi ma wancan shugaban 'yan bijilantin watannin baya da suka wuce, wanda shi ma ƙanan shi ne.
Sai gashi ta zo kai ne, an ce shi aka ba shugabanci. Na ce to kai ka daina hawan mashin tunda ka ga yadda aka yi ma babanka. Ka daina, in za ka yi tahiya ka hau mota, ka ba hawan mashin. Mutanen nan dai ka ga kai ɗin aikin nan akwai baƙin jini a kan shi. Akwai baƙin jini a kan shi, ba su ra'ayin wannan aiki da ake na fi sabilillah.
Matar mamacin ta ce kalmomin ta da shi na ƙarshe ya ce mata zai tafi wani gari nan kusa, amma ba dole ne ya dawo ba.
Tunda ni a lokacin ma da ya ce zai yi tahiyar da daddare nan muna zaune yake ce min, a'i gobe zan yi tahiya. Na ce mashi ina za ka? Ya ce mani unguwa. Na ce wace irin unguwa ce za ka kuma yanzu kake gaya mana da daddare? Ya ce i ai da safe da wuri zan tafi. Sai yake ce mani wasu ne suka kira shi amma bai san ko su waye ba, zai je dai ya ji ko su wane ne. To ni iyakan magana ta ta ƙarshe da shi kenan. Sai da na dawo ɗan alintar da yana canza kaya. Sai na ce tahiyya ce? Ya ce mani i. Sai na ce mashi to yanzu zaka ta? Ya ce i, amma he ya je ya gano Kanawa tukun. Sai na ce Kanawan ka gano ta wa zaka gano? Sai ya ce mani Kanawa da zan je in gano. Sai na ce to ka dawo lahiya. Ina in gurin tsaye da abokiyar zama ta, sai na ce ya ce ya dawo, sai ya ce mani to taho na dawo. Daga nan na taho. Ban shiga ɗaka ba, na dai zo nan gurin, sai ya ce mani ni fa sauri nike yi zan tafi. Sai na ce to Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa abin da ka je nema Allah ya baka sa'a shi. In alheri ne Allah ya dawo da kai lahiya, in kuma sheri ne Allah ya kare ka daga shi.
A 'Yan Tumaki, iyalan wani mamacin, shi ma shugaban 'yan bijilantin Gambo Umar, suna ci gaba da amsar gaisuwa ta rashin da suka yi.
Ya ce man dai zai tafi Ɗan Musa tare, na ce Allah sa ya dawo lafiya. Ya bayani na da shi kenan. Zai tafi.
Yaran ku nawa?
15.
15. Ku matan shi ku nawa ne?
Mu uku.
A ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa, 'yan ta'adda suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, inda suke kashe mutane, garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa tare da satar shanu ba tare da wani zulumi ba. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Bako daga Katsina.